Dalilan da suka sanya Ganduje ya ajiye mukaminsa na shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. A cikin wani mataki da ya bada mamaki, Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya yi murabus daga mukaminsa nan take. Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya bayyana dalilin neman lafiya a matsayin abin da ya sa ya yanke wannan shawarar na sauka daga kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Yana mai cewa yana buƙatar mayar da hankali akan lafiyarsa. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa duk da cewa takardar murabus ɗin na ta danganta saukar tasa da batun rashin lafiya, majiyoyi da ke da masaniya akan al'amarin sun nuna cewa akwai yiwuwar rikici na siyasa a cikin jam'iyyar ya taka rawa wajen yanke shawarar da ya ɗauka. Jaridar Premium Times ta kuma rawaito cewa ana danganta saukarsa da zarge-zargen almundahana da suka shafi harkar kuɗi, inda wasu membobin jam'iyyar suka bayyana rashin jin daɗinsu kan yawan buƙatun kuɗi fiye da kima da ofishin ke ƙaƙaba musu. Ibrahim Bello Yobe, labaran.
Tun daga bayan masallaci dai muke ta samun wannan labari cewa party chairman na APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya rubuta takarda cewa ya sauka daga mukaminsa. Ni na tabbata cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne ƙwararre a siyasa, so in ma haka ta faru ba wani abu ne da zai tashi hankalin mutane. A saurara kawai a ga sakamakon abin da zai biyo baya. Tunda fatin nan dai Abdullahi Umar Ganduje ya yi bakin ƙoƙarinsa tun da ya hau, kuma alhamdulillah an samu nasarori. To duk wanda muka aka kawo ma muna fatan cewa Allah ya sa ya ɗore akan wannan nasarori da Ganduje ya samu.